Malam Kabiru Gombe ya jefa wa Masussuka tambayoyi guda 100. Sai Masussuka ya ce ai yana bin bashin tambayoyi guda 10, hadisai guda 10. Don haka shi ba zai amsa waɗancan tambayoyi guda 100 ba sai an biya shi tambayoyinsa guda 10. To mu yau za mu biya tambayoyin nan guda 10, sai mu jira amsar tambayoyi 100 da Malam Kabiru Gombe ya yi.
To Allah, yau muna da abubuwa da yawa.
Alhamdulillah.
Eh, muna da abubuwa da yawa. Na farko akwai magana hadisan nan guda 10.
Na bashi.
Na bashi. Wanda kullum ake magana sai a riƙa cewa ai waɗannan hadisai guda 10 da kace ka kawo ai ba mu
To, a Masussuka, yau dai ga hadisanka guda 10. Yau dai na ba da amsa, kai ma ka ce baka ji ba, na ba da amsa, wasu mutane duk sun ce basu ji ba. To yau zan sake ba da amsa kan hadisan nan guda 10. Lokaci guda zan fara su, ba zan tashi daga nan ba, da ikon Allah da ƙudurar Allah sai na ba da amsa kan hadisan nan guda 10.
Da kullum ake magana sai a riƙa cewa ai waɗannan hadisai guda 10 da kace ka kawo ai ba mu ji su ba, kuma sun waje su.
Kan ji su.
Duk sauran karatun da kake mana raddi da ina ka ji shi?
Ƙwarai ko.
A shi ne nace kamar mutum ne aka ce a gan shi ranar Juma'a ya ce shi ba ta Alhamis da biyo ba.
Kaga Masussuka, ba Alhamis ba Juma'a, yau dai magana za ta ƙare. Hadisanka guda 10 kawo su, za mu baka amsa. Kawo hadisanka guda 10.
Ina fata an gane. Saboda haka hadisan nan kwara 10, ku saurara, gashi yanzu za a zubo su.
Gaskiya ne.
Na ɗaya daga cikin hadisan nan, alaramma.
Na'am.
Akwai hadisin nan na cikin Sahihul Bukhari, dama mun kawo guda biyar a cikin Bukhari, guda biyar a Muslim. To na ɗaya da muka kawo a cikin Sahihul Bukhari hadisi ne na 364.
Kuna ji, hadisi na 364, mu je.
A cikin Almujalladul Awwal, wanda aka ce wai manzon Allah suna jaddada ginin Ka'aba, ana ƙara gina Ka'aba. Wai shikenan yana cikin ɗaukar duwatsu na gyaran wannan Ka'aba, wai sai aka ga nan kafaɗar shi. Abun nan dutsen yana ci mai kafaɗa. Wai sai Abbas ya ce mashi, ka ɗauko gyauton ka mana ka ɗora akan kafaɗarka. Idan ka ɗauko gyauton ka ka ɗaura, to za ka samu sauƙin wannan cin kafaɗa. Wai fasakada magashiyan alaihi, sai manzon Allah ana haka sai bayan ya cire ya ɗaura ɗin. To ana cikin aiki sai yanke jiki ya faɗi. Aka ce famaru iya ba da zalika uryana. Wai in ba ran nan ba ba a taɓa ganin shi tsirara ba bayan ran nan. To wannan abun muka ce tunda kuka ce su wannan hadisai suna fassara Qur'ani, to wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari na 364 da aka ce manzon Allah yayi tsirara ana ginin Ka'aba, wace aya ya fassara?
Yawwa, to ga hadisin ka number 1. Ya ce wannan hadisi an ce a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsirara kama yadda ya faɗa. Kama yadda ya faɗa, za ku yi mamaki al'umma. Ga hadisin yanzu za mu ɗauka mu karanta, za ku yi mamaki idan muka ɗauko hadisin muka karanta muku, kuka ji ma'anar hadisin, kuka ji a ina malamai suke ajiye hadisin, kuka ji da me wato malamai akan me malamai suke kafa hujja da hadisin, za ku yi mamakin rashin tsoron Allah na wannan malami na 'yan tatsine. Za ku yi mamakin rashin tsoron Allah na wannan malami na 'yan tatsine. Ga hadisin da farko kafin buɗe littafi, abinda hadisin yake magana shine, hadisin yana fassara mana kyawawan ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Larabawa sun kasance a zamanin jahiliya kafin zuwan manzan Allah da addinin musulunci, su tsiraici a wajensu ba wani abun kunya ba ne. Larabawa mutum ya yi tsirara a gaban mutane ba wani abun kunya ba ne a zamanin jahiliya kafin zuwan addinin musulunci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa kuskure gyautansa ya faɗi, sai da manzon Allah ya suma saboda damuwa. Fasaqata maghshiyan alaihi. Kuma a wannan lokacin fa, a cikin wannan jahiliyar fa, tun kafin Allah ya aiko shi. Wannan abun fa ya faru ne a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya ne fa. Za ku ji yadda Ibnu Hajar ya kawo hadisan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko yana yaro ƙarami, yana ƙaramin yaro, bai ma balaga ba, ƙaramin yaro ne, yana tare da ƙananan yara ana ginin Ka'aba, sai ake aika su ɗebo duwatsu tare da ƙananan yara.
To ƙananan yara, manyan ma a tsiraici ba wani abu ba ne a wajensu. A jahiliya mutum yayi tsirara yayi ɗawafi ba wani abu ba ne. Suna yin ɗawafi, ɗakin Allah ma suke zagayewa su yi ɗawafi tsirara. Suna ɗawafi tsirara. Ba a hana su ɗawafi tsirara ba sai bayan manzon Allah ya yi hijira a shekara ta 8. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko Ali ibn Abi Talib, ya aiko Abubakar, ya ce su ce wannan shekarar kada wanda ya sake ɗawafi tsirara. To a nan zaka gane menene ɗabi'ar Larabawan da manzon Allah ya tashi a cikinsu. Larabawan nan na Qurayshawa su ne iyayen manzon Allah, su suka haife shi, a cikinsu ya tashi. Kaga ya kamata a ce dukkanin ɗabi'unsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana yi ba tare da damuwa ba. Amma ba a fara masa wahayi ba, yana ƙaramin yaro, bai zama annabi ba. Amma da tsiraici ya faru gare shi bisa ga kuskure, sai da ya suma saboda girman abin gare shi. Bai fa zama annabi ba, yana fa da ƙananan shekaru, bai fa balaga ba, yana da shekara 10 wani abu. Sai malamai suke kawo hadisin a matsayin cewa tsiraici a gaban mutane haramun ne, saboda tun kafin Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bisa ga kuskure da ya yi tsiraici sai da ya faɗi a sume, sai da manzon Allah ya suma. Bari ku ji hadisin jama'a, za ku yi mamaki, za ku yi mamaki, za ku gane rashin tsoron ɗan tatsi ne, rashin tsoron Allah na ‘'yan tatsi ne, za ku fahimta dalla-dalla. Gashi ga hadisin nan a gurguje, saboda hadisai 10 ne, da haka za mu gaggauta maza, za mu ba shi amsa mu buge su don ai gaba. So muke dai harkar ɗan tatsinan nan a zo dai a samu a yi gaba, saboda shi baya so a yi gaba, so yake a tsaya wuri ɗaya. To za mu san yadda za a yi a yi gaba. Ga hadisin nan, Imamul Bukhari ya ce: babu karahiyyati ta'arri fi salati wa ghairiha, wal karahiyatu huna karahiyatu tahrim. Imamul Bukhari ya ce babin da zai yi bayani akan haramcin yin tsirara ko a sallah ko a wajen sallah, haramun ne mutum ya bayyana tsiraicinsa. Imamul Bukhari ya ce babi da zai yi bayani kan haramcin yin tsiraici ko a sallah ko a wajen sallah. To ina dalili Imam al-Bukhari? Sai ya ce haddathana Matar ibn al-Fadl qala haddathana Rawh قال حدثنا زكريا ابن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجارة للكعبة وعليه إزاره، فقال له العباس عمه: يا ابن أخي، لو حللت إزارك فجعلت على منكبيك دون الحجارة. قال: فحله فجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه، فما رؤي بعد ذلك عريانا صلى الله عليه وسلم. Jabir ibn Abdullah ya ce, Imam al-Bukhari da ya ce tsiraici haramun ne, ana neman dalili ko ba a neman dalili? Imam al-Bukhari ya ce da ka yi tsiraici a sallah da wajen sallah duk ɗaya ne, duka haramun ne. Sai ya ce ga dalili. Ya ce dalilin shine wannan hadisin na Jabir ibn Abdullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'a gilmani Quraish, yana tare da ƙananan yara a zamanin jahiliya kafin ma Allah ya mai da shi annabi. Bai ma balaga ba, yana da shekaru na ƙananan yara, wanda kowa ya sani a tsiraici a wajen ƙaramin yaron da bai balaga ba ai ba wani abu ba ne, mutane ba sa ɗaukan sa wani abu. Ƙaramin yaro da bai balaga ba dan ya fito tsirara sai a ce koma gida ka sa wandonka, ko ƙaramin yaro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙananan shekaru, yana tare da ƙananan yara abokansa sa'anninsa, ana ginin Ka'aba a zamanin jahiliya. Shikenan sai baffansa sai ya gan shi yana ɗauko dutse, sai ya ɗora dutsen a kafaɗa. Baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maimakon ka dinga ɗauko dutse a kafaɗar ka, dutsen yana ci maka kafaɗa, kwance zanin ka ka sa zanin a kafaɗa, tunda ƙaramin yaro ne ba komai. Ina fata muna fahimta. Wato yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na ƙaramin yaro ai ba wani abu ba ne dan ya kunce wato kwarjallansa ya sa shi akan kafaɗarsa, tunda yana ɗauko dutse yana taya mutane ginin Ka'aba. Sai baffansa ɗan uwan mahaifinsa sai ya sa shi, sai ya ce masa kunce kwarjallanka sai ka sa shi a kafaɗa, Saboda dutse ya daina ci maka kafaɗa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kunce kwarjallansa, yana ƙaramin yaro kuma a jahiliya fa, kafin zuwan addinin musulunci, fa waqa'a maghshiyan alaihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a sume. Me wannan ya nuna? Wannan ya nuna kyawawan ɗabi'u da Allah ya kimsa wa Annabi Muhammadu tun kafin Allah ya aiko shi. Yanzu wannan hadisin ya fassara wa innaka la'ala khuluqin azim ko bai fassara ba? Wannan hadisin ka duba ka gani, a jahiliya tsiraicin masu ba wani abu ba ne a wajensu. Har babba ma, ba ƙaramin yaro ba, har babba ma ya tsiraici ba wani abu ba ne a zamanin jahiliya. Gumaka dama suke bauta, gumaka suke bauta. Gunki sama da 300 ne a jikin Ka'aba. Tsakanin Ka'aba da abin nan da Safa da Marwa akwai gumaka sama da 300. Suna bautar gumakansu, suna shan giya, suna alfasha, suna duk wani sabo da ka sani. Sannan tsiraici ba wani abu ba ne a wajensu, mazansu da matansu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙananan shekaru, ba a aiko shi a matsayin annabi ba, yana ƙaramin yaro. Ɗan uwan mahaifinsa ya ce ya kunce kwarjallansa ya shimfiɗa a kafaɗa don ya ɗau dutse. Da ya yi hakan sai da ya suma. Da al'aurarsa ta fito a gaban mutane, yana ƙaramin yaro, sai da ya suma saboda girman lamarin a wajensa. Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce a tun daga ranar na gane cewa wannan yaron akwai babban lamari tare da shi. Abbas ibn Abdul Muttalib bayan ya musulunta ya ce tun ranar na gano annabcin wannan yaron namu, wannan ɗan namu. Yanzu dan Allah jama'a, wannan hadisin ya bayyana kyawawan ɗabi'u da Allah ya halicci manzon Allah da su ko bai bayyana ba? Yanzu ina cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin? Ƙarara Imam Bukhari ya ce babu karahiyati ta'arri fi salati wa ghairiha. Babun ma da Imam Bukhari ya kulla shi ne don yayi bayanin haramcin yin tsiraici ko a sallah ko a wajen sallah. Sai kawo wannan hadisin cewa tun a zamanin jahiliya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙananan shekaru, shekaru da za a iya cewa mutum yayi tsiraici a wannan shekarun ba wani abu ba ne. Amma tun a wannan lokacin tsiraici yake babban lamari a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun a wannan lokacin da kwarjallansa aka cire kwarjallansa aka sa masa aka faɗa, ana masa kallon ƙaramin yaro, aka ce to sa zaninka ko kwarjallanka, sa shi aka faɗa ka ɗauki dutse. Ɗan uwan mahaifinsa Abbas yana masa kallon ƙaramin yaro, da ya sa shi yayi hakan sai da ya suma, sai da aka dawo masa da kwarjallansa sannan ya tashi. Wannan me ya nuna? Ya fassara aya ko bai fassara aya ba? Ya fassara aya. To amma kama yadda kuka sani, mutanen nan shiri suka yi cewa za su yi amfani da irin su masussuka da makamantansa a yaƙi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a wurin jahilai, musamman a wurin waɗanda ake ganin ba su da ilimi, ba su san menene ma'anar ba. Sai a ce masa, kai malam, an ce fa wani hadisi wai a cikin wani hadisi wai manzon Allah yayi tsirara. Sai ce a'udhu billahi. Ku ji fa yadda za a faɗi fazancen, ku ji fa yadda za a kawo maganar, ku saurare shi ku ji.
Tun da dai kun ce litubayyana linnasi, wannan ayar da ta ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi, kun ce shi hadisi yana yin bayani ne na ayoyi. To wannan hadisi wace aya yayi ma bayani? Mun dai san ayar da ya karyata shine wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi mai kyakkyawar ɗabi'a ce, ba ko wani mutum da zai tsirara gaban jama'a kace yana da kyakkyawar ɗabi'a. To wannan
To kun ji irin yadda yake gabatar da zancen? Wato hadisin muna cewa ya fassara ayar, shi kuma yana cewa ya ƙaryata ayar. To amma alhamdulillahi, alhamdulillahi. Me yasa nace alhamdulillahi? Saboda wato jama'a duk kun ji menene farkon hadisin, menene ƙarshen sa, menene labarin sa, menene tushen sa, me ya faru haka kawai. Ina maganar cewa wannan abu ya faru ne a jahiliya? Ina maganar cewa wannan abu ya faru ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƙananan shekaru, yana tare da ƙananan yara, ana ginin Ka'aba, ake aiken su su ɗauko duwatsun da za a yi amfani da su wajen ginin Ka'aba? Ina wannan zancen? Ina maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya suma? To bari ku ji fassara daga bakin malamai. Bari ku ji fassara daga bakin malamai. Ibnu Hajar ya ce cikin Fathul Bari, juz'i na 2, shafi na 67, Ibnu Hajar ya ce qauluhu Da Jabir ibn Abdullah ya ce famaru iya uryanan ba'da zalika, ya ce bi dhammir ra'i ba'daha hamzun maksuratun wa yajuzu kasru ra'i ba'daha maddatun thumma hamzatun maftuhatun, wa fi riwayat al-isma'ili falam yata'arra ba'da dhalik. مطابقة الحديث للترجمة من هذه الجملة الأخيرة لأنها تتناول ما بعد النبوة فيتم بذلك الاستدلال. Yace wannan hadisin da Imam Bukhari ya kawo, ya kafa hujja da shi akan haramcin yin tsiraici da sallah da wajen sallah, saboda an ce tun zamanin jahiliya, tun kafin Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da ƙananan yara masu ƙananan shekaru irin nasa, wannan lamari ya faru. Kuma wannan abu da ya faru a wannan lokaci, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fasaqata maghshiyan alaihi, akan wannan manzan Allah sai da ya suma. To wannan ya nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne na musamman, mutum ne na musamman da Allah ya kimsa masa kyawawan ɗabi'u na ban mamaki. Gashi dai ya tashi cikin Ƙuraishawa, gashi wato babu wani gari da aka kai shi ya taso, a nan aka haife shi a garin Maka, a cikinsu ya tashi. Amma wannan ɗabi'a tasu ta mai da tsiraici ba komai ba, manzon Allah tun yana ƙarami bai karɓe ta ba sallallahu alaihi wasallama. Suna da ɗabi'ar mai da tsiraici ba komai ba, saboda akan yayi tsiraici, tsiraicin ma da dalilin yayi amfani da zaninsa don ɗaukan dutsen ginin Ka'aba, akan wannan sai da manzon Allah ya suma sallallahu alaihi wasallama. Sai Imam Bukhari ya sa hadisin a matsayin dalili na haramcin tsiraici a musulunci, ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Jama'a, wannan hadisin ya fassara aya ko bai fassara aya ba? Ya fassara wa innaka la'ala khuluqin azim ko bai fassara ta ba? Ya fassara ta, ya fassara ta, ta fita, mutane sun gane. Yace wa fihi annahu sallallahu alaihi wasallama kana masunan. Ibn Hajar ya ce a cikin wannan hadisi, idan muka yi wa hadisin kyakkyawar fahimta, ba fahimtar ɗan tatsi ne ba, annahu lallai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana masunan, lallai tsaftatacce ne, katangatacce ne, Allah ya katange shi, amma yustaqbahu, duk wani abu da ake ganin abin ƙazanta ne ko rashin daraja ne ko rashin kima ne, qabla al-bi'sati, kafin ma Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Duk wani abu na kaskanci, duk wani abu na rashin daraja, duk wata ɗabi'a ta Qurayshawa da bata dace da daraja da kima ba, Allah ya tsarkake manzon Allah daga ita sallallahu alaihi wasallama. Yace kana masunan amma yustaqbahu qabla al-bi'sati wa ba'daha, kafin aiko shi da bayan aiko shi. Yace wa fihi nahyu an ta'arri, a cikin wannan hadisi akwai haramcin yin tsirara bi hadratin nasi, a gaban mutane. Wa sayati ma yata'allaqu bil khalwati ba'da qalilin, ya ce zai kawo hadisan da suke da alaka da wannan. Wannan hadisin dai da nan Imam al-Bukhari ya kawo shi cikin Kitabus Sala, ya ƙara kawo shi a cikin Kitabul Hajji, shafi na 455. Bari ku ga nan ma me Ibn Hajar ya ce ƙarƙashin hadisin. Ai yau sai na gama masa hadisan nan guda 10 bi iznillah. Yau ɗin nan sai mun gama hadisan nan guda 10 a gurguje, kuma sai mun bashi amsoshi gamsassu da mutane za su gamsu cewa lallai an amsa bi iznillah. Ibn Hajar da Imam al-Bukhari ya ƙara kawo wannan hadisin a Kitabul Hajji. Kitabul Hajji, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin daga Abbas, ya ce sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqulu qala lamma buniyat al-Ka'ba dhahaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abbas yanqulani al-hajara ko al-hijara. Yace lokacin da aka gina Ka'aba a zamanin jahiliya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaramin yaro, ma'ana yana da ƙananan shekaru, amma sai da ya shiga cikin wannan aikin gayya na ginin Ka'aba da shi aka yi. Wa ammuhu, da kuma amminsa, ɗan uwan mahaifinsa Abbas, yanqulanil hijara, tare suka dinga ɗauko duwatsun da aka gina Ka'aba da su. Faqala al-Abbas lin nabi sallallahu alaihi wasallama, Abbas sai ya kalli ɗan ɗan uwansa, ya ne masa kallon ƙaramin yaro, sai ce ij'al izaraka ala raqabatika, sai ya ce kunce mana zaninka ka sa shi a kafaɗa. Suna ganin su tsiraici ba komai ba ne, musamman na ƙaramin yaro. Kunce mana ka sa a kafaɗa dan ka dinga jin sauƙin ɗaukan dutse. Fa kharra ila al-ardi, yana kuncewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zanin sa, kharra ila al-ardi, sai ya faɗi ƙasa sume. Wa tamahat aynahu ila sama, sai idanunsa suka kakkafe.
Sai Abbas ya gane cewa wannan ɗana su lallai ba irin mutane ba ne, lallai akwai wani abu keɓantacce game da wannan yaron. Saboda ga sauran yaran nan dan an musu tsirara ba komai ba ne, an kunce musu zanin su suna ɗiban dutsen ba komai suna yi, amma ana yi wa manzon Allah wannan fa kharra maghshiyan, kawai sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, idanunsa sun kafe suna kallon sama, ya suma, ya suma. Wa innaka la ala khuluqin azim ta fito ko bata fito ba? Masussuka ta fito. Kaji yanda hadisin ya fassara ta. Yace faqala arini izari, manzo Allah ya ce ba ni zani na, fashaddahu alaihi, maza ya karɓi zaninsa sai ya rufe masa al'aurarsa, ya daura masa zaninsa. Yace to tun daga ranar, tun wannan zamanin ba a taɓa cewa ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsiraici ba, dan haka tsiraici haramun ne. Kaji fa dalilin Imam al-Bukhari, kaji kuma abin da hadisin ya kunsa na nuna katangewar da Allah ya wa manzon Allah, da kariyar da Allah ya wa manzon Allah, da kyawawan ɗabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da su tun kafin Allah ya aiko shi. Kai tun yana da ƙananan shekaru na ƙananan yara, ana yi masa kallon daidai da yara, ba a san ba haka ba ne. To daga nan shine Ibn Hajar sai ya kawo, ya ce shi kansa Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce to daga nan na gano annabtar wannan yaro namu. Wannan kitabul hajji kenan, kitabul hajji kenan ga wurin. Yace fa zahaba yaba'uha ala atikihi fa badat auratuhu min sighariha. Gaba ɗaya ma ba ma wai zanin aka kunce fa gaba ɗaya ba, cewa akai ya kunce zanin ya ɗan ɗauko wani gefe na zanin ya sa a kafaɗarsa, ba wai zanin gaba ɗaya ma zai sa a kafaɗar ba fa, yanda wasu ruwayoyin suka nuna. To saboda zanin bai da tsawo, yana ƙoƙarin ya ɗauki wani gefe na zanin ya sa a kafaɗarsa, sai al'aurarsa ta bayyana. Fanudiya ya Muhammad khammir auratak. A wani lafazin ma sai suka ji wata murya ba a san daga ina muryar take ba, tana cewa ya Muhammad, ya kai Muhammadu, khammir auratak, ɗaura zaninka. Falam yura uryanan ba'da zalik. Yace ba a sake haka, ba ta sake faruwa ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan haka. A wani lafazin yace wa inni la ma'a gilmanin hum asnani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ina tare da ƙananan yara waɗanda shekaru na ɗaya da nasu. Qad ja'alna uzurana ala aqabina. Sauran yaran duka sun ɗauki kwarjallansu sun sa a kafaɗa suna ɗiban dutse. Lihijaratin nanquluha, muna ɗaukan duwatsu muna kaiwa ana ginin Ka'aba. Idh lakamani lakimun, yace kawai sai na ji an hankaɗe ni ta baya, bi shiddatin, hankaɗa mai tsanani. Sun maƙala, sai aka ce mu ushdud alaika izarak, ɗaura zaninka. Faka anna hadhihi qissatun ukhra. Ibnu Hajar yace wannan hadisin kama wata kissa ce daban ba waccan ba. Almuhim, Abbas ibnu Abdul Muttalib yake cewa tun ranar ni na sanya a zuciyata cewa wannan ɗa namu yana da wani lamari na musamman tare da shi. Jama'a, mun amsa wannan hadisin ko ba mu amsa ba? Ya amsu ko bai amsu ba? To masu suka mu je gaba.